Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗaya daga cikin waɗanda aka wulaƙanta a fadar sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ce har abada ba za su bar soyayya ga Aminu Ado Bayero ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Yayin da ake ci gaba da rigima bayan korar wasu masoyan Aminu Ado Bayero daga fadar Muhammad Sanusi na biyu, lamarin ya sake ɗaukar zafi. Ɗaya daga cikin su, Alhaji Usman Salama Dako, wadda yana ɗaya daga cikin bayi da abin da ya shafa, ya tura sako ga Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Hakan na cikin wani faifan bidiyo da shafin masarautar Kano ta wallafa a yammacin ranar Talata. Dako ya ce a matsayinsa na bawa ya yi mamakin abin da ya faru, inda ya tunawa 'yan sarauta yadda zamansu take tun a baya. Salama Dako ya ce su kam har su mutu ba za su bar ƙaunar sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ba, saboda shi ne ya mayar da su mutane. Salama ya koka kan irin tozarci da aka yi musu a fadar Sarki Sanusi na biyu, duk da cewa a gidan aka haifi mahaifansu. Ya jaddada cewa har su mutu ba za su bar ƙaunar Aminu Ado ba, saboda gatan da suka yi musu suka mayar da su mutane.
Ni sunana Usman Sallama Dako, ɗan Sallama Dako, jikan Aminu Shamakin ɗan Rimi. An haife ni a gidan sarki kamar yadda aka haifi mahaifina a gidan sarki. Amma jiya da yamma ko da safe na taho nan gidan Nasarawa, sai mai unguwar Ƙwari ya min waya cewa su Shamaki sun ce a sanar da ni duk wani mai zuwa gidan Nasarawa yana ɗaukar rawani ya fito daga Ƙwaro, to sarki baya son zamansa a nan gidan sarki, gidan Rumfa, inda gidajen iyayenmu suke. Bayan na koma da yamma, na fito daga gida, na zo na yi sallar la'asar, kan na koma sai na tarar sai matar gidan ta yi min waya tana kuka, tana kar in dawo gida, kar in dawo gida, ga wasu sun zo da makamai suna ɓaɓɓalle ƙofa, sun hau kan saman rufin suna ciccire kwano. Sai zan shigo, tana kuka tana kar in shigo. To abin da ban gane ba nan, ni bawan sarki ne, ba na huce ƙaddara ta bautar sarki, tunda haka Allah ya ƙaddara mu. Amma kamar su da suke ganin kamar su ne shugabanninmu, Shamaki, Sallama, Ɗari, su ne dai manya a gidan, ba su da tarihi ne? A tun daga sarkin Kano Abbas ake yin ƙiyayyar bawan sarki ya ƙi sarki. Su je su duba gidan sarkin hatsi, akwai yaron gidan sarkin hatsi, shi Abbas ya sani. Don haka da sarkin Kano Usman ya zo.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.